بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ahli sunna wal jama'a, muna farin ciki da zuwan wannan rana mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai daraja, ya haɗa fuskokinmu, muka ga juna, muka gaisa da juna, muka sumbanci juna bayan shekara 21. Jama'a, mu ce Allahu Akbar. Da ka tambaya, wai me ya raba mu ne bayan shekara 21? Shaiɗan ne. Allah la'anci shaiɗan. Yau shaiɗan ya ji kunya ko bai ji ba? Mabiya shaiɗan sun ji kunya ko ba su ji ba? Mushrikai sun ji kunya ko ba su ji ba? ‘Yan bid'a sun ji kunya ko ba su ji ba? Akwai wani malami a wani gari, ranar Laraba, radda ake taron haɗuwa a Kaduna, shi ma sai ya kira mabiyansa a unguwarsa, ya tara mutane a masallaci, ya ce a karanta walfariƙati farƙa ƙafa 70, Allah kar ya haɗa su, domin haɗuwarsu mu fitina ce a wurinmu, in ji shi wannan tsofan. Falfariƙati farƙa 77 sun karanta, amma Allah bai karɓa ba. Mun haɗu ko ba mu haɗu ba? Mun haɗu. Wannan haɗuwar ɗaukaka ce ga addinin Musulunci. Wannan haɗuwar barazana ce ga maƙiya Allah. Duk wani mushiriki da wani kafiri da wani karkatacce, to insha Allahu hankalinsa ya tashi. Sai dai muna roƙon Allah ya mana jagora. Kun san abin da ya sa muka haɗu cikin sauƙi ba da wahala ba? Ba wani ɗan siyasa da zai yi alfahari cewa shi ya haɗa mu. Ba wani sarkin gargajiya da zai ce shi ya haɗa mu. Wane ne ya haɗa mu? Allahu Akbar. Ba wani abu ya sa muka haɗu cikin sauƙi ba, saboda riƙo da tauhidi da kuma yi don Allah. Wallahi, ba don mun riƙe tauhidi ba kuma muna yi don Allah, da ba mu haɗu ba. Allah ya saka ma Sheikh Sani Yahaya Jingir da alheri. Wallahi alama ta nuna, wallahi alama ta nuna wannan dattijan malamin yana yin al'amarinsa don Allah. Allah ya saka ma Sheikh Yusuf Sambo da alheri. Shi ma wannan dattijan malamin ya nuna yana yin al'amarinsa don Allah. Allah ya saka ma Sheikh Bala Lau da alheri. Shi ma wannan dattijan yana yin al'amarinsa don Allah. Mun zauna duka-duka ba mu fi minti 30 ba aka yi aka gama. Dama sun faɗa tun ba mu shiga ba. Ba muna yi ne don muƙami ba, ba muna yi don neman girma ba. Mai muke nema yanzu a duniya? Sai ɗaukakar addinin Musulunci. Mu ga al'umman musulmi sun yi riƙo da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, To mu tuna da karantarwar wannan ƙungiyar tun da farko, mun ginu ne akan tauhidi da faɗa da bid'a da tsayar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alaramma subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratu Fatir: Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce: Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku masu buƙata ne zuwa ga Allah, ku talakawa ne, ku miskinai ne, mabukata ne zuwa ga Allah. Duk yadda mutum yake, kowane ne shi, mabukaci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mai mulki ne, mabukaci ne, ko mai kuɗi ne, mabukaci ne, ko malami ne, mabukaci ne, ko talaka ne, mabukaci ne. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah kuwa shine mawadaci kuma abin yabo cikin sammai da ƙasa. Allah ya wadata, bai neman komi wurin kowa. Ubangiji baya neman wani abu a wurin halittarsa. Shi ne mawadaci, shi ne abin yabo cikin sammai da ƙasa. Ya ce: In ya sha yuzhibukum.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Wa ma zalika
وما ذلك على الله بعزيز.
In ya sha yuzhibukum, idan Ubangiji ya so zai tafi da ku, wa yati bi khalqin jadid, ya zo da wani halitta sabo. In an ce ku haɗa kai kun ƙi, sai Allah ya ja ku baya ya kawo mabiya mutanen kirki masu tauhidi masu imani, sai su haɗe. In an ce ku bar sabo kun ƙi, sai ya share ku ya kawo mutanen kirki. Idan an ce ku taimaki addini kun ƙi, sai Allah ya shafe ku ya kawo mutanen kirki. In an ce ku yi imani da Allah ku bauta masa shi kadai kuka ƙi, sai Allah ya shafe ku ya kawo mutanen kirki. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah, ba abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauƙi a wurinsa tabaraka wa ta'ala. Ya yan uwa musulmi, mu jaddada haɗin kai tsakaninmu, mu yafe wa juna abin da ya faru a tsakaninmu, mu kyautata yan uwantakarmu. Duk ɗayanmu in ya ziyarci wani gari a cikin garuruwan Najeriya, ya tuna akwai yan uwansa a halin sunna, ya san su sun san shi. Don Allah mu ziyarci juna, mu dinga ziyartar juna. Wannan zai ƙara danƙon haɗin kai tsakaninmu, wannan zai ƙara yarda da amincewa tsakaninmu, kuma mu ƙara himma a cikin zukatanmu don ɗaukakar wannan addini na musulunci. ‘Yan uwa musulmi, musamman malamai masu wa'azi da masu girma ‘yan agaji, mu ƙara jaddada imaninmu, mu ƙara jaddada ƙoƙarinmu na kira zuwa ga tauhidi da ruguza bid'a da tsayar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiran da ƙungiyar take yi tun da farko, to ba wuce ba, yana nan har yanzu. Wani malami ya hau yana wa'azi yake cewa to ai yanzu ma lokaci ya yi a daina maganan ɗariƙa, a daina maganan bid'a, a daina maganan sufaye, a daina maganan komai ma, yayi lokaci ya wuce. In ji wa? Lokaci, yan uwa musulmi, lokaci ya wuce a daina ambatan ɗariƙu? Lokaci ya wuce a daina ambatan bidiyo'i? Bai wuce ba. A duk karatun da aka yi a baya, yara masu tasowa 'yan shekara 20 zuwa 18, 17 ba su san abin da aka yi a baya ba. Don haka kira zuwa ga tauhidi da faɗa da bid'a da tsaye da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana nan daram.
Yana nan daram, kuma malamai za su ci gaba in Allah ya yarda. Kira zuwa ga tauhidi, mu ɗayanta Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai shi subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma shaiɗan mu roƙi Allah ya ƙara duguza shi, ya sake jin kunya. Mu haɗa kanmu, mu ji tsoron Allah, mu gyara tafiyarmu. Muna fata Allah ya mana jagora. Yau ba ranar tsawaitawa ba ne, nan ya kamata mu takaita don ƙurewar lokaci. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.